Alaihi wasallam. Wannan darasi darasi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda ya shafe mu gaba ɗaya. Kowane ɗan adam daga cikinmu a cikin jarabawa yake. Dama don jarabawar muka shigo. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya halicce mu ne don ya jarraba mu. Alladhi khalaqal mauta wal haya liyabluwakum. Allah halicci rayuwa da mutuwa ne, sai ka shigo ka yi rayuwa, daga baya ka mutu, don ya gwada ku. Don haka jarabawa muka zo yi a wannan duniyar. Kuma duk wanda ya ce zai rayu ba za a masa jarabawa ba, to kada ya shigo wannan duniya. Don mai ita ya ce in ka shigo ta ka zo jarabawa ne. Don haka ko ka shirya wa jarabawar ko baka shirya ba, sai an yi maka. Kuma mu ‘yan adam, Allah halicce mu da galibi idan mutum yana cikin jarabawa tasa kaɗai yake gani, baka hango ta waɗansu, amma kowa a cikin jarabawa yake. Allah ne ya alkawari zai jarrabe mu, jarrabawa ta fuska biyu: jarrabawa ta idan an baka da jarrabawa ta idan an hana ka, jarrabawa ta alheri da jarrabawa ta sharri. Alherin ma jarrabawa ne, sharrin ma jarrabawa ce. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khair, za mu muku jarrabawa da alheri, za mu muku jarrabawa da sharri. Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, mun yi musu jarrabawa a kyawawa, mun yi musu jarabawa a munana. Tsari ne na wannan duniyar, in dai ka shigo ta ka zo jarabawa ne. Dalili ko shine inda ba wannan jarabawar, to menene bambanci tsakanin nan da lahira da aljanna? Saboda ai a nan ne ake aikin da zai ba da dama a je lahira, a je ko aljanna ko wuta. Idan an shiga wuta ba wata jarabawa, an gama. Idan an je aljanna ba wata jarabawa. To kafin a je a shiga ɗayan, dole sai an yi jarabawa don a ga ina ya dace ka je. Ba yadda za ka yi a duniyar nan ba za a jarabe ka ba. Na faɗi wannan ne saboda kowa daga cikinmu ya shirya wa tasa jarabawar. Idan yanzu kana cikinta, to ka san da cewa dama akwai ta. Idan bata zo ba, ka shirya mata, don tabbas sai ta zo. Jarabawar mutane akwai manya, akwai ƙanana. Ƙananan su ne wanda yanzu kana ciki, kai baka ma san kana ciki ba. A cikin lecture nan tamu zaka zo ka fahimci kai ma a cikin jarabawa take kake dawa, kai mai baka zama kana cikin jarabawa ba. Sannan zaka gane jarabawar da wani ke ciki wanda kai kake sha'awarsa, kullum kana so ka zama shi, saboda ka ɗauka shi bai da jarabawa. Idan ka ji zaka gane ashe shi ya mafi ka jarabawar. To ko kuma jarabawa ta fili wadda kowa ke iya ganewa wane ya shiga cikin jarabawa. Mu bil adama mun fi ɗaukar jarabawa ta ashar a matsayin jarabawa, ba mu ɗauki jarabawa ta alkhair a matsayin jarabawa ba. Jarabawar samun alheri yawanci ba mu ɗauke ta a matsayin jarabawa ba ce ko fitina. Mun fi damuwa da jarabawar sharri. Jarabawar sharri ƙofofinta suna da yawa, amma ummahatul masa'ib, manya-manyan jigajigan ƙusoshin jarabawa na sharri a duniya, su ne waɗanda Allah ya faɗa a cikin Suratul Bakara: wala nabluwannakum bi shay min al-khawf wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat. Idan ka tara su gaba ɗaya, waɗannan suna ake ce musu ummahatul masa'ib, wato su ne jigajigan musiba guda biyar. Duk wata musiba da za ta samu ɗan adam a duniya, in dai ta sharri ce, tana ƙarƙashin waɗannan ne. Jarabawa ta farko ita ce jarabawa ta rashin aminci, rashin zaman lafiya. Wannan jarabawa ita tafi kowace jarabawa hatsari da damuwa da ɗaga hankali, shi yasa Allah ya fara da ita: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, tsoro da firgici da rashin aminci. Ɗan adam idan yana cikin tsoro, to babu wani yanayi da ya fi halin da yake ciki, sai dai in a lahira yake kawai. Amma in dai a duniya kake, to ba wata jarabawar da ta wuce jarabawar tsoro. Shine mutum ya riƙa ji kamar ma ba a duniyar yake ba. Ta yiwu ba a taɓa jarabar ka da irin wannan ba, wanda ya taɓa shiga cikin tsananin tsoro. Saboda ɗan adam yana da tsananin tsoro akan kansa da abin da yake da alaƙa da kansa. Abin da yake da alaƙa da kansa shine lafiyarsa, dukiyarsa, mutuncinsa. To idan mutum yana jin tsoro akan kansa ta fuskar ransa zai iya fita, lafiyarsa za ta iya rabuwa da shi, dukiyarsa, mutuncinsa. Lokacin da mutum ya zama vulnerable akan tsoron wannan, shine ake nufi alkhawf. Domin wani lokaci idan ka rabu da bala'i, idan bala'i ya same ka, ka riga ka rabu da abun, ya fi sauƙi akan wanda yake tsoron kafin ya same shi. Idan baka gane wannan baka tambayi mace da kafin a yi mata kishiya da bayan an mata kishiya, wanne ne ya fi tsananin ɗaga mata hankali? Labarin za a yi mata kishiya ya fi mata bala'i sama da bayan an yi mata. Ana mata za ta ji kamar an sauke mata wani abu ne. Shi yasa masu hikima da yawa ba sa gaya wa matansu idan za su yi mata kishiya. Dama kuma ba sunna ba ne ka sanar da matarka in za ka mata kishiya. Kana gum, sai dai ta ga ana yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Nana Aisha, ya mata kishiya takwas, amma bai taɓa bata labari ba. Kuma duk kirkin matanka bata kai Aisha ba, amma baya gaya mata saboda ɗaga mata hankali zai yi. Kana shirun ka, Allah gafarta mala. Ana can ana aiki. Kana ta kyautata mata, kana ta wane ne ka. Ran da aka zo yi ne kaf abun ya zo ya kace mata an samu kaddara, kin san Allah ba abin da baya yi. Kaddara ta same mu ni da ke. Ka yi duk tsarin da za ka yi, ma za ka iya ka yi kuka, ka yi waye, duk ka yi karyarka, a gama auren a wuce, sai ta ji ana shigo da amarya. To kafin ta shirya wani abu, amma yau ta kwana tana tuna gobe, hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba, amma an riga an yi magana ta ƙare. To haka ne ɗan adam yake akan tsoron abin da zai same shi da kuma bayan abin ya same shi. Shi yasa Allah ya fara da tsoro. Ka ji tausayin mutanen da suke garuruwan da ake rashin aminci. Ka ji tausayin mutumin da zai iya kwana bai yi bacci ba, ba wai don ya rasa gadon da zai kwanta ba, ko ya rasa mayafin da zai lulluɓa, ko ya rasa mai gadi ba, a'a, ba zai iya bacci ba saboda alkhawf ya taɓa zuciya ne, ba ya taɓa gangan jikin ba. Ana jin tsoron kar ya taɓa gangan jiki ne, amma sai je taɓa zuciya. In ya taɓa gangan jikin, ai ya tsaya a gefe, amma lokacin da ake alkhawf zuciya yake duka. Sai Allah ya ce wal ju', sai yunwa. Masibar da take ta biyu kenan bayan musibar tsoro, musibar yunwa. Cikinka a ce ba komi, ba ruwa, ba abinci. Alju' kenan. Mutum ba zai gane irin wannan musibar ba sai idan dukkanmu muka kwatanta, idan kana azumi aka yi kusa da za a sha ruwa, da lokacin da ake hina ya ƙumu qa'imu zahira, ana tsakiyar zafin ranar nan, sai kana tuna cewa yanzu kai in an zo shan ruwa sai ka zaɓi mai da mai ma za ka sha ruwa da shi. To a daidai lokacin sai ka tuno da wani a irin wannan lokacin yana jin abin da kake ji, amma shi bai san daga yaushe ya fara ba. Kai ka fara da asuba ne, kuma sai da ka ci abinci lokacin ka shirya za ka fara, shi bai shirya ba ya fara. Sannan kai yanzu kana da hope nan da awa 1 ko awa 2 za ka ci abinci, shi bai da hope ɗin zai samu, kuma bai da alamar zai samu, kuma bai tunanin aina zai samu, kuma bai san yaushe za ta tashi ba. To wannan shine musiba ta yunwa, shine aljur. Daga shi sai musiba ta tattalin arziki, naqsin minal amwal, shine kana da shi ka rasa. Wanda bai da shi ya rasa, musibarsa tana da sauƙi akan wanda yake da shi ya rasa. Shine naqas, kana da shi a rage ma, faɗuwa a kasuwa, kora a aiki, sauka daga matsayinka, asara ta yau da kullum, gobara, sata ko wani abu a yi maka, a raba ka da dukiyarka, a raba ka da hanyar samunka, shine naqsun minal amwal. Wanda yake cikin wannan shi kadai ne ya sanya ake ji akan jarabawar tawayar tattalin arziki. Wal anfus, sai kuma raguwan rai. Shi wannan ba wai naka ba, tunda naka kan an yi ka tafi ai. Ɗanka ya mutu, matarka ta mutu, iyayenka su mutu, babban abokinka ya mutu, masoyinka ya mutu, ubangidanka mai kula da kai ya mutu, breadwinner gidanku ya mutu. Wannan shine naqsul anfus, shine ka rasa masoyinka. Saboda wannan duniyar ɗaya daga cikin gishirin ɗanɗanon daɗinta shine wani, ba kai kaɗai ba. In kai kaɗai aka barka a wannan duniyar, zaka ji duniyar bata da daɗin komi. Shi yasa ko cikin aljanna ba a yarda mutum ya zauna shi kaɗansa ba, duk daɗinta.
Annabi Adam shi kadai aka fara sa shi a aljanna, amma aljanna bata cika ba sai da aka masa wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha, don la ya ta'atta sukunu fiha illa ilaiha ko illa biha, don ba zai yiwu a ji daɗin zama aljanna ba sai da wani partner. To partner ka rabu da shi. To tunda an ce liyaskuna ilaiha, don ya nutsu zuwa gare ta, abinda kake nutsuwa gare shi ya tafi. Musamman kuma wannan wanda zai fi auna irin wannan shine matar da ta yi shekara 30 da mijinta, sun haifi 'ya'ya sama da 10, 'ya'yan nan wasu sun yi aure, wasu sun yi wane ne, suna zaune sai matar mijinta ya mutu. Miji matarsa ta mutu da sauƙi, uba ɗansa ya mutu da sauƙi, zai haifi wani. Mutum ubansa ya mutu in ya riga ya yi ƙarfinsa da sauƙi, amma mace mijinta ya mutu, to in kana so ka ji ya ake jin zafin mutuwa, ka tambayi matar da mijinta ya mutu ya barta, bayan kuma sun daɗe, ta kai lokacin da in ya barta ba auren wani za ta yi ba. In tana karama za ta auri wani, za ta iya mantawa. In ta kalli ‘'ya'yanta ta tuna shi, sai ta ƙara jin baƙin ciki. A madadin ta ji daɗi don ta gansu, sai ta tuno da shi kuma tare da shi aka same su, sai ta ji duk duniya. Shi yasa mata da yawa idan an yi irin wannan soyayya khalisan da rayuwa mai kyau, mutum yana mutuwa ita ma kaɗan sai kaga ta bi shi, ko shi inda ita irin haka ne shi kaga ya bi ta. Mutuwar ɗan uwa da ɗan uwa ma yana iya sa ɗan uwa ɗayan ya bi ɗayan, aboki da aboki yana sa haka, ballantana ma'aurata, don sirrin da ke tsakanin miji da mata Allah ne kaɗai ya san shi. To wannan shine naqsun minal amwali wal anfus kenan. Da kuma bala'o'i da suke sa annoba ai ta mutuwa da yawa, hatsarin kan titi, annoba da za ta sa mutane da yawa su mutu a gari, da cututtukan da za su iya sa ba a iya haɗuwa da juna a yi harkokin da aka saba. Duk yana daga cikin naqsul anfus. Sai kuma athamarat, shine rashin albarkar noma. Allah ya keɓe wannan daban saboda yana zaman kansa ne, saboda matsalar yunwa daban, matsalar rashin abinci kuma daban. Ana iya samun abinci amma a ji yunwa. Ana iya samun mutumin da ya fi kowa tara abinci amma yana da ciwon yunwa a jikinsa. Yanzu waɗanda suka fi yawan ciwon olsa su ne waɗanda suke da abincin da za su cin sama da waɗanda suka rasa abinci. Olsa kuma ai yunwa ce jigon da ke kawo ta. Amma za ka je ƙauyukan da suke cin abinci sau ɗaya a rana, su je su wuni su dawo a aiki ba su karya ba, amma za ka samu ba sa da olsa. Dukkan mun nan yawanci wanda suka tashi, in ka wuce ka kai shekara 50, to ka tashi ka samu mahaifinka galibinsu da ka tashi ka samu, in dai ba a yanzu a wannan zamanin ba, ba su da olsa, su da kakanninsu haka suka tashi ba su da olsa, ba su da komi, amma cin abincinmu ne yanzu ya fi nasu na da yawa. Za ga mutum zai iya wuni bai ma ci komai ba kuma bai damu ba. Amma mu yanzu ga abincin a ko'ina amma kowa yana jin yunwa. To wancan shine aljul. Amma naqsun minas samarati shine ka shuka ya ki fita, ka shuka ya fita ya ƙi yin albarka, ka shuka ya fita ya yi albarkar ya yi tsada a kasa saya ko kai ka kasa sayarwa. A shuka a fita ya yi albarkar a sayar, amma kuma amfanin ya ƙi fita, a kasa gane ina abincin yake. Ba inda ba a noma a ƙasar nan, amma sai ka je kasuwa ka kasa gane ina yake, ka kasa gane me yasa yayi tsada. An daina noman ne? Kullum kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tana ba da projection cewa duk abin da aka yi nan kaɗan ne. 2025 yana zuwa sai ya fi 2024 yunwa, 2024 ya fi 2023. Wannan shine naqsun mina thamarat. Ai ba a daina noma ba. Manoman da aka samu a bana waɗanda za su noma larger quantity of farm produce wanda suka fi bara, za ka samu sun fi yawa a bana, amma still za a ci gaba. Shine naqsun mina thamarat, shine matsalar abinci da ka kasa gane daga ina take. Ko kuma a je a yi noman, a yi ta roƙon ruwa, ruwan ya zo ya yawa sai ya cinye amfanin. Duk yana cikin abin da mutane suke samu. Waɗannan su ne, saboda duk inda shi naqsun mina thamarat ba yana taɓa mutum ba ne, yana taɓa ƙasa ne. Duk ƙasar da bata da food security, to ba yadda za a ce kuma tana da economic stability.
Saboda security of lives and property shine na farko, sai food security. Security of lives and property shine khawf din da aka ce. Food security kuma shine wanda ko kuna zaune lafiyar, amma idan ba kwa da isasshen abinci, abincin da ba wai wanda yanzu za a ci ba, har da na gaba, to ba ku da arziki, komai yawan arzikinku. Abin da yake samun mutane kenan yanzu. Saboda haka duk musibar da za ta samu mutane, sawa'un collectively ko individually, suna cikin waɗannan, su ne ake ce musu ummahatul masa'ib. To a cikin waɗannan yanzu da na lissafa, wanne ne wanda muka tsira daga ciki? Babu ko ɗaya. Idan ba a yi a gidanka, ana yi a gidan wani na kusa da kai. Idan ba a yi a wurinka yau ba, kai ma kana jin tsoron za a iya a gidanka gobe. Saboda haka ba wanda zai ce yanzu he is free from waɗannan, ko yau ko gobe ko jibi ko jiya an yi, yau ana hutawa kafin a koma. Idan zan yi a taƙaice shine babu wanda daga cikinmu, wani dangi ko nasa ko na kusa ko na nesa, da baya tsoro ko bai taɓa jin tsoro ba, da baya jin yunwa ko bai taɓa jin yunwa ba, da baya da karayar tattalin arziki ko kuma bai taɓa yi ba, sannan da bai taɓa mutuwa ko ciwo ba, ko kuma abu na ƙarshen shine tawaya a ɓangaren kayan abinci. Wannan duka shimfiɗa ce da za ta nuna mana mu shirya wannan duniyar. Idan ka zo ta, ka shigo gidan jarabawa ne. Ita kuma jarabawa, tunda an ce dole sai an yi, ai kawai dole ka yi. Haka me ya kamata ka yi shine ba batun panic, ba batun ɗaga hankali, kawai ka shirya a yi jarabawar da kai, kai dai ka ci jarabawar. Kowa daga cikinmu ya yi makaranta, ko firamare ko sakandare ko jami'a ko sama ko ƙasa da haka, kuma kowa daga cikinmu ya taɓa zana jarabawa. Kowa daga cikinmu nan ya so inda zai yiwu a ce ya wuce kawai ba a yi jarabawa ba. Amma tun da jarabawa an ce dole, haka kai. Kowa a lokacin da yake makaranta, inda zai samu hanyar da za a ce ga certificate ba sai an yi jarabawa ba, yana so. Mun yarda da jarabawar duniya a tsakankanin mu cewa ba zan yarda in baka promotion ka je gaba ba ko in baka certificate sai na maka jarabawa. Ya ba za mu yarda ubangijin wannan duniyar shi kuma kare mana jarabawa ba? Ai ba zai yiwu ba. Tsarin duniyar ba irin tsarin rayuwar aljanna ba ne. Don haka bambanci na farko tsakanin duniya da lahira shine wannan jarabawar. Abu na biyu shine bambanci tsakanin al'abdu da arrabbu. Dama a kauni ko dai Ubangiji ko bayin Ubangiji. To akwai yadda zai yiwu bawa ya zama kamar Ubangiji? To Ubangiji shi kaɗai ne bai da matsala, amma duk bawa a duniya yana da matsala. Waɗannan dalilai guda biyu su suka sa dole mu a cikin jarabawa muke. Ko dalilin ka shigo duniya, in baka so a yi to kar ka shigo duniya, kuma kama karatun da ka shigo. In ka ce zaka fita, fitan ma jarabawa ne. In ka zauna, zaman ma jarabawa ne. Dalili na biyu da zai sa dole a maka jarabawa shine kai bawa ne. Akwai inda zaka canza ka zama ba bawa ba? Saboda haka mun riga mun shiga tsaka mai wuya. Mu a cikin jarabawa muke. Ga hadisan da za su fito mana da wannan abun fili daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi wanda yake cikin Musnad na Imamu Ahmad, Al-Hafiz al-Munziri ya kawo shi a cikin At-Targhib wa Tarhib, Albani ya inganta shi cikin Sahihu Targhib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma salihun thumma al-amsalu fal-amsal. Yace waɗanda suka fi kowa yawan jarabawa. Mun ji a cikin gabatarwar mu cewa dukkanmu muna jarabawa ne, kuma da musulmi da kafiri kowa sai an masa jarabawa. Waɗannan abubuwan da muka faɗa na ummahatul masa'ib suna iya samun kowa, ba wanda ake raga masa, ba bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, babba da yaro, namiji da mace, kowa yana shiga. To amma effect ɗin jarabawar akan mutum da gravity ta akan mutum shi kuma ya danganta ga shin kai na Allah ne ko kai ba na Allah ba. Wata hikima kuma a nan ilahiya ita ce, idan kai nasa ne to ya fi yi maka mai yawa akan idan kai ba nasa ba ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu yi.